A madadin kafatanin iyayenta irin su shugaban ƙasar gobe Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo mataimakin gwamna, sakataren gwamnati Dr. Baffa Bichi, kwamishina Gwani Ali Haruna Makoda, DG Sunusi Bature Dawakin Tofa, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, Honorable Suleiman Hashim Dungurawa, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, Honorable Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo da MD Radio Kano Abubakar Adamu Rano, ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization ƙarƙashin jagorancin Dattijo Alhaji Musa Magaji Gausu na taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Excellency Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar gwangwaje shi da ɗan ƙarerriyar lambar yabo ta zinare da ƙungiyar malamai ta ƙasa ta yi matsayinsa na tauraron gwamna da ya fi kowanne gwamna a faɗin Najeriya ƙwazo da ƙoƙarin inganta ci gaban ilimi, la'akari da yadda ya kwashi ɗimbin ɗalibai 'yan asalin jihar Kano ya tura su karatu ƙasashen ƙetare tare kuma da bunƙasa sha'anin koyo da koyarwa a cikin gida tun daga tushe. Allah ya tama masa ya ci gaba da shimfiɗa aikace-aikacen raya ƙasa da na bunƙasa rayuwar al'umma domin ci gaba da samun gwalagwalan lambobin yabo masu albarka. Wannan saƙo ne daga jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization Habib Indabawa mai yangu-yangu da mataimakinsa Usman Gadaga.
Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza.
Kwankwaso.
Gaba dai jagora, ga addu'a ta bayan
26 ga wannan wata shine lokacin da za a fito domin kaɗa wa 'yan takarkaru ƙuri'a wanda za su shugabanci ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano. Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sai Honorable Anas Muktar Ɗan Maliki. Ƙaramar hukumar Bichi kuwa sai Honorable Hamza Sule Mai Fata, wanda za su zama shugabannin waɗannan ƙananan hukumomi da yardar Allah a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula. A don haka Badamasi Yahaya Gargari, ma'ajin ƙungiyar 'yan barkono na kasuwar Badume, ke kira ga al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Bichi da su fito su zaɓe su, za su yi koyi da kishi irin na Madugu Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jajircewa da tausayi irin na gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf Abban Kanawa. A mazaɓar Gargari a fito a zaɓi Mutawakkil Haruna Kunnawa a matsayin kansila. Wannan saƙo ne daga Badamasi Yahaya Gargari, sarkin yaƙin Kwankwasiya na mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Gwamnatin Abba tana da alfarma. Abba gida gida Abba ne.
To Abba gida gida gidan da babu kai har gwara na zauna waje.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, transport policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Dan zaki zaki zan kira shi Abba Magaji gun Kwankwaso.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama, damar da mu ma muke cin gajiyar kwatankwacinta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafiu Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. Batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da kara kaina a dandalin siyasar ƙasar nan daidai wannan ƙadami bai wuci ganin yadda ake ci gaba da tattauna yiwuwar samun maslaha a rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Ganin yadda rikicin ya yi mata katutu kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har kawowa ya zuwa wannan lokaci. Wanda koda a wannan jiko ma dai gwamnonin jam'iyyar PDP sun ƙara zama domin tattaunawa tare da samar da maslaha game da rikice-rikicen jam'iyyar bayan ɓangarori.
Biyu a cikin sun dakatar da juna. Tun da farkon fari dai wani ɓangare na jam'iyyar ya sanar da dakatar da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Debo Ologunagba da mai bada shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Ajibade, sai kuma wani ɓangare shi ma ya fito ya sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar na riƙo Umar Damagun gami da naɗa wanda zai maye gurbinsa. Wannan ina ka saka ina ka ajiye da ke faruwa ce ta sanya gwamnonin jam'iyyar suka sake zama domin samar da maslahar, inda bayan taron suka sanar da soke dakatarwar da aka yi wa Damagun ɗin da sauran waɗanda aka ce an dakatar ɗin baki ɗaya, sannan suka buƙaci kowa ya koma bakin aiki a ci gaba da yi wa jam'iyya hidima. Bayanin hakan dai na ƙunshe ne cikin wani jawabi da shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan naɗe tabarmar wancan taro da suka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Kamar kuma yadda aka riga da aka sani dai, jam'iyyar PDP ta sha fama da rikice-rikicen cikin gida tun bayan kafuwarta a shekarar 1998, kimanin shekaru 26 kenan da suka gabata. Kafcika da batsewar jam'iyyun siyasar Najeriya, PDP ita ce babbar mai hamayya. Wannan yasa ake tunanin rikice-rikicen ba sa rasa nasaba da hankoran neman takarar shugabancin ƙasa a kakar sauya ludayi a dawo ta 2027 idan Allah ya gwada mana. Kazalika ana tunanin hakan ne kasancewar rikicin da ake ciki a halin yanzu ya samo asali ne daga zaɓen fitar gwanin ɗan takara da aka yi a kakar zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, wanda Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya doke tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Tun a wancan lokaci Wiken da sauran gwamnoni na ƙungiyar G5 suka ce ba za su goyi bayan Atiku Abubakar ɗin ba har sai shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa a lokacin Iyorchia Ayu ya sauka, sannan kuma an zaɓo wani sabon shugaba daga shiyar kudancin ƙasar nan. Amma kuma wani tudu wani gangare, haƙansu ya gaza cimma ruwa har sai da aka yi zaɓe, inda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu gaban ya doke Wazirin Adamawa a akwatu. Ko da dai ana zargin kayan da aka yi wa Atikun da haɗin bakin Wike, wanda buƙatar sa ta yi karo da ta Atikun, dalilin da ya sa kenan ya taka bakin farantin PDP a wancan zaɓe. Wani al'amari da zai ƙara tabbatar da wancan zargi da ake yi wa Wiken tun fil azal shine ana tsaka da wannan ina ka saka ina ka ajiye, sai Tinubu ya naɗa shi matsayin ministan babban birnin tarayya Abuja, wanda hakan ya sa magoya bayan jam'iyyar da dama suka buƙaci a dakatar da shi daga cikin PDP kana a ladabtar da shi. To sai dai abin tambayar a nan shine, wannan mataki da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ke shelanta wa duniya cewa an soke batun waccan dakatarwa da aka yi wa shugaban jam'iyyar PDP na riko Damagun, shin hakan yana nufin zai ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban PDP ne? Sannan kuma shin matakin zai iya zama silar kashe wutar rikicin PDP, ko kuma dai an kashe maciji ne ba tare da an sare kan ba? Idan aka ci gaba da bibiyar mu cikin shirye-shiryenmu masu zuwa, za a ji yadda masana kimiyyar siyasa za su yi fashin baki. Amma gabanin hakan, idan muka gangaro nan gida jihar Kano kuwa, kamar yadda aka riga da aka sani, gizagizan hadarin zaɓen ƙananan hukumomi ne ke ci gaba da haɗa jido, wanda ya zuwa yanzu kimanin kwanaki 9 ne kacal suka rage hukumar zaɓen Kanan KANSIEC ta girki akwatunan zaɓe a ƙananan hukumomi 44 da ke da mazaɓu 484 domin ba wa al'umma cikakkiyar damar zaɓin wanda zai ci gaba da jan ragamar shugabancin su a kowace ƙaramar hukuma. Rahotanni na labarta cewa jam'iyyar PDP da takwararta APC ba su shirye shiga a fafata da su a zaɓen ba, la'akari da yadda suka dingi jan kafa wajen mika sunayen mutanen da za su yi musu takara. Ko da dai wasu na cewa masaniyar muguwar rawar da suke tunanin za su taka ta sanya suke ganin gwara ƙin tashi, tun da dai an ce maganin kar a yi kar a fara. Amma a wani salo na abu namu maganin akwabe mu, babu wanda za ya hana mu. Ita kuwa jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano tuni, kamar yadda aka riga aka sani, ta miƙa hukumar KANSIEC ɗin jadawalin jerin sunayen mutanen da za su tsaya mata takarar shugabancin ƙananan hukumomin, wanda kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP irin su Honorable Kamil Umar mai rigar fata, sakataren ƙungiyar Abban Day Youth Organization Populous 4 ta jihar Kano, ke cewa 'yan takarar jam'iyyar NNPP lokaci kurum suke tsimayi, domin 'yar manuniya ta nuna su ne za su lashe zaɓen a dukkanin ƙananan hukumomi, tawassali da aikace-aikacen raya ƙasa da gwamnatin Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Gida Gida ke shimfiɗawa Kanawa a birni da yankunan karkara.
Zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, in Allah ya Da mu ne da nasara, domin wannan ƙananan hukumomi ciyamomin mu guda 44 da kansilolin mu guda 480 da duk in Allah yadda za mu cinye gaba ɗaya. Duba da yadda mai girma gwamna yake ɗauko ayyuka wanda a yanzu babu wata jam'iyya da take da farin jini sama da jam'iyyar mu, domin mai girma gwamna ya fidda mu kunya, ya yi aikace aikace, an saka mutane da yawa a cikin farin ciki. APC yanzu ai babu ita a jihar Kano. APC ta riga ta ƙare. Dama a wancan lokacin ma ƙuri'u da suka samu na arin gizo ne. Wannan tsakanin ƙuri'unmu da nasu ƙuri'u ne masu yawan gaske. Wannan ma duk da arin gizon da suka yi, amma shi ne muka zama muna gaban su. APC ma bata shirya shiga zaɓe ba. Kamar a ƙaramar hukuma ta Gwale mun fito muna ta kamfen, ɗan takarar ciyaman ɗinmu Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, duk inda muka je ana maraba ana lale saboda irin farin cikin da jam'iyyar mu ta sa al'umma. Wannan shi yake nuna cewa mu mun shirya, kuma al'umma suna yi, kuma mu suke yi, kuma mu ne za mu yi nasara. Amma wayancan jam'iyyu ka rabu da su, ba su shirya shiga zaɓe ba. Kaga jam'iyyar APC tana kamfen ne? Ba ta kamfen, saboda me? Ba ta da farin jini, ba za ma su iya fitowa su yi kamfen ɗin ba.
Ka sani ko yaƙin ƙarƙashin ƙasa take yi muku?
Kai, ka rabu da su, ba abin da suke yi, ba abin da za su iya yi.
Honorable Kamilu Umar mai rigar fata, sakataren ƙungiyar Abban Day Youth Organization Popular Sport ta jihar Kano. Jam'iyyar YPP guda ce cikin sauran jam'iyyun da za a gwada kwanji da 'yan takararsa a wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a yi a Kano ranar 26 ga watan Oktoba. Shugabanta a wannan jiha, Alhaji Salisu Umar, ya ce suna da ƙwarin gwiwar samun nasara a kowace ƙaramar hukuma idan banda matsalar tsadar kuɗin fam na tsayawa takara da KANSIEC ta sanya da ya kawo wa 'yan takararsu tasgado.
'Ya'yan jam'iyyar YPP za su fito kwansu da kwarkwatarsu su yi takara ta duka mukaman da suke so, kuma insha Allah su ne da nasara. Mu dai mun riga mun tura sunayen 'yan takarkarinmu, mun kuma yi da abin da za mu yi domin mu ga cewa 'yan takarkarinmu sun samu sun shiga zaɓe. Amma gaskiyar magana, kuɗin fom da aka saka na miliyan 10 da miliyan 5 ya hana a 'yan takarkarinmu su samu damar tsayawa wannan takara.
Yanzu kana so ka ce kenan ba local government 44 ne kenan 'yan takarkarin naku suka shiga ba, akwai inda kuka sami gibi kenan?
Akwai wuraren da aka sami gibi da yawan gaske ma, saboda ba kowa ne a wannan lokaci zai iya fitar da wannan kuɗi ya tsaya takara ba, bayan ya sai fom ɗin jam'iyya, ga hidimar kamfen, ga hidimar abubuwan da suka shafi siyasa. Ina kira ga dukkanin 'yan jam'iyyar YP, kowane lungu suke, a kowane saƙo suke, da su yi haƙuri da irin yanayin da suka tsinci kansu na siyasa. Komai lokaci ne kuma komai dama ce. Muna zaton magana ce ta lokaci, magana ce ta damar da mutum yake da ita.
Alhaji Salisu Umar kenan, shugaban jam'iyyar YPP mai hamayya a jihar Kano. Shi kuwa Dattijo Sula ke Fage, shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Dimokuraɗiyya da ya ce ta zama hantsi leƙa gidan kowa. Yabo ya shigo shirin na iya ruwa yana yi ga shugaban hukumar zaɓen Kanan KANSIEC bisa yadda ya ce ya shirya gudanar da sahihin zaɓe na gaskiya da adalci. Ko da dai bai gushe ba sai da ya yi jinjina ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana mai jan hankalinsa da ya yi shagulatin baguro da 'yan angiza mai kan turuwa. Alabashi ya ci gaba da hidimta wa Kanawa kamar yadda yake yi.
Zaben local government, Professor Sani Lawan Malumfashi sun shirya tsaf, an biya forms, an yi screen na kansiloli, kuma abin da nake tabbatar ma shi in Allah ya da za a yi zaɓe.
Sule Ke Fage ya ziyarci wancan hukuma ne domin ganin yadda suke gudanar da ayyukansu gabanin fara.
Wannan gaskiya ne, kayan aiki an so, komai an so, kowa an so, yanzu ma posting za su yi na ma'aikatan. Mai girma gwamna, a gaskiya abubuwan da kake ba abin za mu ce sai Allah shi albarka. Kuma duk wannan surutan waye kafarka wane ne duka manta da su wannan, ka san yawanci mutane suna kwarangwal, sun dinga kawo rigima kala kala. Kuma ba inda ka burge ni saboda tattalin arzikin ƙasa da kake tallafawa mutane da empowerment da shauransu. 'Yan kasuwa ma yanzu saboda gudunmuwar da suke su baka.
Wani zai ce me ya shigar da Sule Ke Fage cikin lamarin jam'iyyar NNPP yana jam'iyyar APC?
To ai saboda mamuju ka ku ko na da gida, ai ni na zama abin da na zama. Ina so dan Allah mutane a tabbatar cewa an fito zaɓe ba makami, a yi zaɓe lafiya, in baka ci ba baka ci ba, in ka ci ka ci.
Dattijo Sula Ke Fage, shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Dimokuraɗiyyar, na furta waɗannan batutuwa ne a daidai gabar da muka karɓi bakuncin Awwalu Muhammad PRO Lafiya Jari a ƙaramar hukumar Tarauni, da ke cewa idan dai magana ake ta aiki, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba kan wallasa ba ne, a don haka masu ƙaramin sani da Hausawa kan cewa ukumi a kansa su buɗe kunnuwa su ji gaskiyar lamari.
Na ji waɗanda ba su san waye Injiniya Abba Kabir Yusuf ba suna yawan ƙalubalantarsa akan yadda yake gudanar da aikinsa. Ina so in sanarwa da mutanen jihar Kano cewar Abba Kabir Yusuf bawa ne a gare su, domin ba shi da ambition ɗin da ya wuce ya ga yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Ya yi kwamishina a Ministry of Works. Duk wanda ya san shi a kwamishina, sanda yana kwamishina a Ministry of Works, Abba baya gajiya akan aiki. Akwai maganar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa yi kan cewar Abba shi ke tashinsa a bacci. Wannan magana ba ƙarya ba ce, domin ni shaida ne. Duk inda Abba ya fara aiki, wallahi Abba baya jin yunwa. Abin da ke tsaye da shi abu ɗaya ne, sallah. Za a tsaya a yi sallah, abinci ko wallahi sai an gama abin da ake a samu lokaci. Shi ma ba don uzurin kansa ba, sai don al'ummar da suke tare da shi zai tsaya ya nemi abin da za a sa a baki.
Wataƙila kuma a iya cewa zancen ƙarfe idan aka dubi kalaman da ke bulla ta bakin Bala Abdu Mai Tsidau daga imanin siyasar gidan tsohon gwamna Sanata Malam Ibrahim Shekarau Sardauna.
Mai girma gwamna Abba, ka rabu da duk wasu surutai da wasu suke na siyasa ko a ce kaza kaza kaza, wannan dole sai an yi. Ka mai da hankalinka wajen muhimman ayyukan da ka ɗauko da wasu ma waɗanda mu za mu rinka gaya ma, duk da mu ba ma jam'iyyarka. Akwai asibitin mu na Waziri Gidado wanda Kwankwaso ne asasa wannan asibiti. Muna roƙonka mai girma gwamna, duk da mun san kayi wasu abubuwa a gurin, amma a zo a faɗaɗa shi, a ƙara ginawa wasu ɗakunan, sannan kuma a ƙara inganta wutar gurin. A kwanan baya Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yi sola a gurin, ana samun ruwa. To amma yanzu akwai buƙatar a ƙara inganta wutar gurin, a kuma ƙara gina wasu ɗakunan. Sannan a ƙarshe mai girma gwamna, muna roƙonka, wancan titi na ƙofar Dawanau wanda ya tafi zai haɗe da Madina, shi ma in Allah ya baka iko ka zo ka ƙarasa. Amma duk waɗanda suke zuwa su zo su ce ko menene a raba ka da wani, a raba ka da wani, wannan mutanen ba masu ƙaunar ka ba ne, ba ma masu ƙaunar kansu ba ne.
Amma ka ce kai ba ɗan jam'iyyar ba ne, idan na fahimce ka, kai babu siyasa a cikin al'amuranka, kanan kawai kake so a ci gaba da ginawa?
Ba siyasa ai mu a wannan magana, tunda mu kaga mutanen Malam Ibrahim Shekarau ne, wani ɓangaren kuma mutane ne na APC. Don haka mu ci gaban kanan ne a gaban mu. Duk abin da gwamna yake na alkhairi za mu yaba.
Ɗan gwagwarmaya Bala Abdu Mai Tsidau daga imanin siyasar gidan tsohon gwamna Sanata Malam Ibrahim Shekarau Sardauna. To sai dai abu kamar wasa, ƙaramar magana na neman zama babba. Wani sibil da baka da ake yayatawa tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso yayi a kafafen yada labarai. Yanzu hakan nan dai ya yamutsa hazo a dandalin siyasar Kanan, har ma abokan hamayyar siyasar sa irin su Aminu Muhammad Adam na jam'iyyar Labour Party na yi wa waɗanda tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma ya rataya a wuyansu da su matsa tunkuza domin ta fitar da mai.
Muna kira da jami'an tsaro na jihar Kano, ya kamata su gayyaci Musa Ilyasu Kwankwaso sakamakon bidiyo da yake trending a social media, yake da awa shine shugaban 'yan tunziri da sauransu. Don ita hamayya ba nunawa ta kawai mutane su dinga abin da suka ga dama ba. In dai Dan Bilki zai yi kalaman tunziri, DSS su gayyace shi, su transfer ɗin kesin zuwa hedikwatar 'yan sanda a kai shi kotu, ya kamata a gayyaci Musa Ilyasu Kwankwaso. Kuma hujjar da ba za mu yi Musa Ilyasu uzuri ba, mutumin da aka rantsar da shi har sau huɗu, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya zo ya yi kamishina three times, kuma ya zo yana irin wannan maganganun, har yana cewa ya san gidajen mai. Wannan bai dace ba. Kuma dai a shekarun Musa Ilyasu kamata ya ce daga gida sai masallaci, amma ka zo kana wannan da'awa kana cewa za ka yi tunziri, ku ne shugaban tunziri, wannan bai dace ba kwata-kwata da tsari na zamantakewa.
Ba kwa ganin kamar wata kiran lamba ce ta siyasa wala Allah domin ya samu goya baya?
Ai ba magana kiran lamba, yanzu ba mu daɗe da fita daga cikin wannan matsala ta 1 ga watan Ogas wadda abubuwa na rashin jin daɗi ya fara jihar Kano ba. Kuma kai Musa a shekarunka ka zo kana wannan magana, kuma wannan maganganun da yi, na tabbata ko Ibrahim Ara Getso ba zai wannan magana ba, kuma a cewa wannan ne su ne shugabanni. Ai ba mu da inda ya fi jihar Kano. Kuma shi zaɓe, ku shiga zaɓe, wanda zaɓe a bai mar daɗi ba sakamako sai ya tafi kotu. Amma ba a shekarun Musa Ilyasu tsofai tsofai da kai a zo a kara maka kamara ka zo kana magana kai ne shugaban tunziri da ku za a yi tunziri, wannan bai dace ba. Don haka muke kira da jami'an tsaro su gayyaci Musa Ilyasu a kai shi kotu, ya fi ƙarfin doka ne.
Kila fa yana hasashen kamar ba za a masa adalci ba ne ya sa shi furta irin wannan kalamai.
Ai duk gaggawa unguwar zoma sai ta bari a haihu. Eh, bari a yi zaɓen, idan sakamako bai musu daidai ba sai su tafi kotu. Amma ba a zo mutum tsofai tsofa ka zo ka ɗauki abinci ka to rediyo kana cewa kai ne shugaban yan tunziri ba. Gaskiya ya kamata jami'an tsaro su gayyace shi, domin in aka yi gayyace shi aka yi masa hukunci, wani nan gaba ba zai sha'awar yi ba. To amma Dan Bilki yayi an gayyace ya je gidan kurkuku, kuma yau Musa Ilyasu a zo a zuba masa ido, kaga ba adalci ba ne wannan.
Jagoran 'yan hamayya Aminu Muhammad Adam na jam'iyyar Labour Party.
Shi kuwa Honorable Yusuf Suleiman Bosho jinjina yake yi ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda ya ce ya zama fitila mai haskawa gwamnatin Abba Gida Gida hanya babu hargagi ko ku hayaniya.
Muna gode mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yanda ka zama fitila, ka zama alƙibla na wannan gwamnatin jihar Kano. Duk abubuwan da ake na alkhairi kai kake saita shi, kai kake tsora ta, shi yasa muke gode wa Allah. Mu a jihar Kano mu muka fi kowace jiha murna da farin ciki a cikin state 36, duk da jam'iyyar APC ta sa al'ummar ƙasa a halin haula'i, amma duk da haka mai girma gwamnan jihar Kano bisa shawarwari na jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jihar Kano ita tafi kowace jiha ci gaban more ayyukan rayuwa, musamman in ka kalli matasan mu, ayyukan yi, more fitilu, titina, duk abubuwan da ake. Mai girma gwamnan jihar Kano shi ya fi kowa cancanta da dagewa da ƙwarewa, musamman idan ka ɗauko harkar empowerment. Ai ba wani umarni, ita ai siyasa ce. Kowa ya san mai girma gwamnan jihar Kano ba umarni ake bashi ba, amma magana ce dole sai mun faɗa makiya, ko kuna so ko ba kwa so, mai girma gwamna dole sai wa jagora biyayya, domin jagora mu shine alƙiblar siyasar mu, mu shine mudubin siyasar mu a nan jihar Kano. Duk abubuwan da zamu yi na alkhairi, domin yayi gwamna shekara 8, ya fi mu sanin matsalar jihar Kano, ya fi mu sanin jihar Kano wani hali take ciki, ya fi mu sanin jihar Kano me take da buƙata. Shi yasa mai girma gwamnan jihar Kano dole sai mun yi dubale a gurin jagora domin mu tabbatar da cewa duk abubuwan da zamu yi na alkhairi sai ya ci nuna mana abubuwan da zamu yi na wanda zai sa al'umma ba za su daɗi ba, zai ce kar a yi shi. Dan haka mu muna gode wa Allah, domin wata jihar ma neman irinsa suke yi sun rasa, amma mu tun da Allah bamu dole mu riƙe jagoran mu, mu kankame shi, mu riƙe shi hannu biyu, domin duk abin da zamu mu tabbatar jagoran mu ya sani ya sarƙila.
Honorable Yusuf Suleiman Bosho ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa, Sani Muhammad Suleiman Hotoro ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
Dala tushen birni, ƙaramar hukumar da ta zama jagaba a fagen yawan al'umma a jihar Kano, wadda kuma aka yi nasarar tsayar da nagartaccen mutum a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar, Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, da mataimakinsa Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad, da 'yan takarar kansiloli na jam'iyyar NNPP domin samar da ci gaba a ƙaramar hukumar Dala a kowane ɓangare. Honorable Siraj Ibrahim Imam Dala na Madugu Uban Tafiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, gogaggen ɗan kasuwa ne mai kyakkyawan mu'amala da kowa, wanda ya ƙudiri aniyar idan Allah ya sa ya kai ga nasara, kasancewar ƙaramar hukumar Dala ta gina kan harkar kasuwanci, zai yi amfani da sabon salon jagoranci wajen farfaɗo da martabar sana'o'in hannu domin bunƙasa tattalin arzikin ƙaramar hukumar Dala, inganta harkokin ilimi da lafiya, samar da tallafin jarin sana'o'i ga al'umma da ayyukan yi a matakai daban-daban ga matasan ƙaramar hukumar Dala. Don haka a zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa, al'ummar ƙaramar hukumar Dala mu zaɓi cancanta. Honorable Suraj Ibrahim Imam Dala na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya don ci gaban ƙaramar hukumar Dala. Wannan saƙo ne daga Garba Balarabe.
Abba dai abban ne farin gida Madugu fitila ta ko ina a yanzu kai kake haskawa kama da walƙiya.
Juma'ar da za ta yi kyau Hausawa kan ce tun daga Laraba ake gane ta. A don haka ina 'yan dalar tushen birni, ku yo fitar farin ɗango kwai da kwarkwata ranar 26 ga wannan wata na Oktoba. Zazzagawa Honorable Siraja Imam mamakon ruwan ƙuri'u domin zama sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Dala a zaɓen ƙananan hukumomin nan da ke tafe. Honorable Siraja Imam Dala gogaggen tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukuma karo biyu, ɗa na halaliyar tsatson Kwankwasiya jini da tsoka, mai hali da jajircewa irin ta Madugu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da zarar ya zama sabon angon Dalan a wannan zaɓe mai zuwa, ƙaramar hukumar za ta zama abar buga misali fannin ingantuwar sha'anin ilimi da kiwon lafiyar jama'a, ruwan sha, tallafin jari ga ɗimbin mata maza da matasa, tare da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Bisa wannan ajiyar ƙwarya a gurbi nata da aka yi, 'yan Dalan ke godiya ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Alhaji Ɗayyabu Ahmad mai turare gado da masun Kano da ma sauran.
Sauran ilahirin jagororin Kwankwasiyar baki ɗaya kwata. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Kwansan, Alhaji Musa Magaji Gausu.